Barka da zuwa tashar Al'amarin Duniya TV, ku danna subscribe da ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shirye. Sarautar Mutuwa, littafi na huɗu, wallafar marubuci Mansur Usman Sufi, sarkin marubuta yaƙi. Tare da ni mai karantawa Mansur Usman Sufi. Yanzu shirin namu zai ɗora, amma kafin hakan, idan masu rai ba su manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji cewa Sarki Lazuwa sun faɗa tarkon waɗansu muridai, har muridan sun samu nasarar ɗauko su, sun tsinci kansu kuma a cikin wani irin ƙayataccen ɗaki na duhu. Yanzu shirin namu zai ɗora. Kallo ɗaya Sarki Lazuwa suka yi wa dakaran, suka sunkuyar da kawunan su ƙasa saboda matuƙar kwarjini da munin siffarsu. Dakaran suka durfafo inda Sarki Lazuwa suke, suna isa gare suka ɗauki kejinan da ke suke ciki suka ɗora a bisa kafaɗunsu. Wanda Aljani Za'atul Liyar ke ciki kuwa, dakaru biyu suka ɗauke shi suka fice daga cikin ɗakin. Suka durfafi wata hanya ta musamman suka shiga zuwa cikin gari. Nan fa Sarki Lazuwa suka cika da matuƙar mamaki da al'ajabi, suka kama kalle-kalle gami da dube-dube tamkar ɗan ƙauye ya shigo birni. Shi dai gaba ɗaya birnin Muridan an gina sa ne da waɗansu irin manyan duwatsun wuta masu ƙwarin gaske, kuma an yi ginin ne ya kasance mai matuƙar tsawo. Ko da jama'ar da ke birnin suka yi arba da Sarki Lazuwa, sai suka cika da matuƙar murna kuma suka kama tanɗe bakunansu gami da dalalar da wani irin yawu saboda kwaɗayin za su ci naman bil'adama. Tafiyar daƙiƙa 30 aka yi aka iso ƙofar birnin. Fadar ta kasance tanƙamemiya mai matuƙar tsawo gami da faɗi, kuma an yi ginin ta ne da wasu irin duwatsu manya-manya. An ƙawata da nau'ikan kayan ƙawa gami da alacin jin daɗin rayuwar bil'adama, abin da idanu ba su taɓa gani ba ma akwai su a fadar. A wannan lokaci fadar ta cika maƙil da jama'a, maza da mata, yara da manya, babu masaka tsinke. Bisa wata irin ƙasaitacciyar karaga da aka yi sana'anta ta zallar ƙarfen jauhari, aka yi mata feshi da koren ruwan yaƙutu. Wani irin shirgegen mutum ne da ya fi sauran muridan girma, kwarjini gami da cika idanu. Yana sanye cikin wata irin ƙasaitacciyar shiga irin ta manyan sarakai, sanye da wata irin alkyabba da aka yi mata ado da gashin ɗawisu. Kansa sanye da kambu na sarauta na zinari. A gefen hannunsa na dama wata irin tsaleliyar kyakkyawar budurwa ce. Budurwar ta kasance tana da daradaran idanuwa farare ƙal masu digon baƙi a cikinsu. Girar saman idanun ta kasance baƙa sidik a kwance luf-luf. Hancinta dogo ne mai ban sha'awa, ƙasansa kuma an tsaga wani ɗan madaidaicin baki da leɓɓansa suka kasance jajajur. Wuyanta dogo ne mai kyau tamkar na barewa. Ƙirjinta kuwa a cike yake kuma a tsaye ƙyam bai rankwafa ba, tamkar nunanniyar gwanda. Cikinta a shafe yake, kai ka ce ba ta taɓa cin komai ba. Ƙugunta daga gaba ya tsuke, daga baya kuma ya yi tudu. Idan aka ɗora tufa za ta iya zaunawa. Tabbas wannan mace ta cika kyakkyawa. Abin da ya ƙara fito da kyawunta shine 'yan yatsun hannunta da ƙafafunta su kasance zara-zara masu ɗaukar hankali. Haƙiƙa Allah Subhanahu wata'ala ya yi halitta a wannan waje. Babu wani ɗa namiji mai hankali da zai tozali da wannan kyakkyawar sura face ya ɗimautu kuma ya kwaɗaitu da kasancewa tare da ita. Ba wata bace wannan kyakkyawar budurwa ba face Gimbiya Mashilir, ya ga sarkin muridai Sarki Kushuful Mannar. Mahaifiyar Mashilira ta kasance bil'adama ba jinsin muridai ba. Sarki Kushuful Mannar ne ya auri mahaifiyarta a cikin waɗansu ayarin Larabawa da ya ribato a matsayin bursunonin yaƙi. Bisa binciken da Sarki Kushuful Mannar ya yi bisa halalar tsafinsa, ya gano cewa Mashilira ita ce silar ɗaukakarsa a duniya da cigaban zuri'arsu a doron ƙasa. Bisa wannan dalili ya sanya yake matuƙar ƙaunarta fiye da komai a rayuwarsa. Tun kafin dakarun da ke ɗauke da Sarki Lazuwar su iso inda karagar mulki take, take Gimbiya Mashilira ta ƙura wa Sarki Lazuwar idanu, ko ƙiftawa ba ta yi. A karon farko a rayuwarta ta ji wani abu ya ɗarsu a zuciyarta da ta kasa tantance ko menene shi. Shi kuwa Sarki Lazuwar, ko da ya ga irin kallon da budurwar ke yi masa, sai zuciyarsa ta buga da ƙarfi, tsoro ya kama shi, jikinsa ya kama kyarma. Abu na farko da ya jefa su a cikin wannan hali shine a iya tsawon rayuwarsa tun da yake bai taɓa gani ko jin labarin mace mai kyawun sura gami da kyawun diri tamkar ta ba. Abu na biyu shine lokacin da ya haɗa idanu da ita, sai ji cewa duk duniya babu abin da wata ‘ya mace ke ɗauke da shi face wannan budurwa ma tana ɗauke da shi fiye da yadda ake buƙata. Yanzu ta yaya zuciyarsa za ta kamu da soyayyar wata ‘ya mace bayan cewa ba zai taɓa kusantar ‘ya mace da niyyar aure ba face ya karya sihirin da aka yi mishi? Wai shin wane ne ke tabbacin cewa shin wani tabbaci ne yake da shi cewa waɗannan muridai ba za su hallaka su ba? Sa'ad da Sarki Lazuwal ya zo daidai nan a batunsa, sai hankalinsa ya dugunzuma ainun. Lokacin da ya rage saura taku 10 tsakaninsu da karagar mulki, sai dakaran suka zube ƙasa suka kwashi gaisuwa cikin girmamawa, sannan suka ajiye kejin da Sarki Lazuwal ke ciki. Sarki Kushuful Mannar ya shinshina Sarki Lazuwal yana mai tanɗe harshensa tamkar wanda zai ci naman ɗawisu. Sannan ya busar da iskar da ke hancinsa, wani irin terin farin hayaƙi ya fita daga ƙofofin hancin.
Kawai sai ya yi wa ɗaya daga cikin dakaransa inkiya ta wutse idanu. Kawai sai badakaren ya buɗe kejin da Bawa Zailan ke ciki, ya ɗauko shi da hannunsa ɗaya, ya kwantar da shi akan wani zagayyen tudu. Sannan ya ɗauko ta zabgegiya adda ya ɗaga sama ya ɗora shi akan wani dutse. Ya datse wuyan Bawa Zailan ya gididdiba sassan namansa. Ko da ganin yadda aka yi Bawa Zailan, sai Sarki Lazuwa suka kamu da matuƙar tausayi har ƙwallon takaici ta zubo daga idanunsu. Badakare na kammala daddatsa namansa sai ya watsa jama'ar da ke fadar. Kafin naman ya kai ga ƙasa, kafin ƙiftawa ido jama'a sun wawashe sun cinye, suna ihu da kuruwan murna gami da tayar da hankali. Badakaren ya sake sanya hannunsa a cikin kejin da Sarki Lazuwa ke ciki, ya zura hannunsa ya ɗauko shi. Sannan ya ɗora shi a bisa wannan tudu, sannan ya sake ɗaga wannan takobi da nufin datse wuyan Sarki Lazuwa. Kafin badakaren ya datse wuyan Sarki Lazuwa, Gimbiya Mashirira ta daka badakaren tsawa, sannan ta dubi mahaifinta ta ce, "Ya abba na, ina neman wata alfarma da a bar min waɗannan bursunoni zuwa gobe, domin ni ma ina so na hallaka su da hannayena domin ɗaukar fansar kisan da suka yi wa dakarunmu. Shin ko ka manta ne cewa fiye da shekaru 20 hakan bai taɓa faruwa ba?" Da jin wannan batu daga bakinta sai Sarki Zammar ya murmushi mai taushi ga ‘yarsa Mashirira, sannan ya ce, "Na miki wannan alfarma ‘ya'yata, ai girmanki da matsayinki ya wuce haka a wajena. Gaba ɗaya jama'a da ke wannan birni abin da kika ce shi za a yi." Ko daga faɗin hakan sai yi wa badakaren inkiya a karo na biyu, take badakaren ya mayar da takobinsa cikin kube, sannan ya ɗauki Sarki Lazuwa da hannunsa ɗaya tamkar ya ɗauki takarda, ya sake jefa shi a cikin kejin, ya mayar da ƙofar ya rufe ruf. Sannan ya sake umarta waɗansu dakaru suka sake ɗaukar Sarki Lazuwa suka fice da su daga fadar. Gimbiya Mashilira na satar kallon Sarki Lazuwa tana mai masa murmushi mai ɗauke da alamar tambaya. Al'amarin yarinya Shuraiba da damusar ta kuwa, ashe lokacin da waɗannan muridai suka samu nasarar kama Sarki Lazuwa, ta ruga zuwa cikin wani ɓangare a dajin ta laɓe domin ta ga abin da muridan za su aikata. Sa'ad da ta ga muridan sun ɗauki Sarki Lazuwa sun kunna kai zuwa cikin daji, sai kawai ta ci gaba da bin sahunsu, sai ta shige zuwa cikin birnin ba tare da muridan sun ganta ba. Da yake lokaci na dare, sai Shuraiba ta maƙale a daidai ƙofar gidan da aka ajiye Sarki Lazuwa, tana zuba idanu domin ta ga wanda zai fito daga cikin gidan. Tana tsaye ne a cikin wannan hali sai ta hango dakaru su bakwai sun durfafo ƙofar gidan. Har dakarun sun wuce, kawai sai ɗaya daga cikin dakarun ya juya ya dubi sauran 'yan uwansa ya ce, "Hakika ni fa ina jin ƙanshin bil'adama." Sauran dakarun suka dube suka ce, "Tabbas mu mako muna jin wannan ƙanshi na bil'adama, kawai dai shiru muka yi." Ko da jin wannan batu da badakarun ke tattaunawa, sai Shuraiba ta ta shige zuwa cikin wani kwandon shara tare da damisarta. Nan fa wari da ɗoyin da ke cikin sharar ya galabaitar da ita, yunwa ga yunwa ta addabe ta. Nan take numfashinta ya ɗauke, ta sulale ƙasa sumammiya. A daidai lokacin ne badakaren da ya taho domin duba inda bil'adama yake ya iso zuwa inda kwandon sharar, yana haska wata fitilar ice da ke hannunsa domin ya ga bil'adama. Ko da haskawar tasa sai ya ga babu komai a ciki face shara. Cike da matuƙar mamaki da al'ajabi ya shaƙi iskar da ke wajen, amma sai ya ji a wannan karan baya jin ƙanshin bil'adama. Kawai sai ya juya zuwa inda ‘yan uwansa suke tsaye, ya tarar da su, ya dube su ya ce, "Ai ko babu komai a cikin wannan shara." Sauran dakaran suka cika da mamaki ainu. Ɗaya daga cikinsu ya ce cikin wata irin kakkausar murya, "Amma kamar yau na samu labarin cewa dakarun Sarki Zammar masu farautar mazaje sun samu nasarar kamo waɗansu bil'adama. Wataƙila wannan ƙamshi da muke ji yana da alaƙa da wannan bil'adama da ke cikin wannan birni namu." Ko jin wannan, ko daga mafaɗin hakan sai dakaran suka juya suka ci gaba tafiyarsu. Hakika yarinya Shuraiba da damisarta ba ƙaramin tsallake rijiya da baya suka yi ba. Abinda dakarun ban sani ba shine tabbas akwai bil'adama a cikin wannan shara, kuma tuni yarinya Shuraiba da damisarta sun sume, babu rai a tare da su. Kuma bisa ƙa'ida da ɗabi'ar muridan, matuƙar abu babu rai a jikinsa to ba sa iya jin ƙanshinsa. Wanda dalili ne ya sanya ba su ji ƙanshin yarinya Shuraiba ba lokacin da badakaren ya haska wannan rumfa. Tsananin sanyin da ya mamaye birnin bisa ketowar alfijir shine abin da ya farkar da yarinya Shuraiba daga damisarta daga dogon suman da suka yi. Bayan sun fito daga sharar ne damisar ta fahimci cewa Shuraiba ta galabaita ainun, da alama kishi ya addabe ta. Ko daga hakan sai ta shiga zuwa tona ƙasa da ƙafarta ɗaya, jim kaɗan sai gashi ta tadda ruwa. Kawai sai Shuraiba ta sunkuya ƙasa bisa gwiwoyinta, ta sanya hannayenta biyu tana kamfatar ruwan tana sha, duk da kasancewar ruwan na da sanyi ƙarara, amma haka ta ci gaba da shan. Amma haka ta ci gaba da kwankwaɗar ruwan har sai da ta sha ta ƙoshi. A sannan ne yarinya Shuraiba ta ji ɗan ƙwarin jikinta. Kawai sai ta yunƙura ta hau bisa kan gadon bayan damisarta, sannan ta ci gaba tafiya a cikin birnin. Sai dai a wannan karon ba su haɗu da abu mai cutarwa ba.
Haka dai suka ci gaba da wannan tafiya sannu-sannu. Tana cikin tafiyan ne sai ta hango wani katafaren gida, waɗansu irin dakaru na tsaye a wajen, kuma shirye cikin wata irin gagarumar shigar yaƙi, riƙe da makamai a hannayensu. Nan take Shireba ta sunkuyar da kanta ƙasa tana mai zurfafa cikin kogin tunani. Daga can sai ta zurfafi ƙofar gidan, kafin ta iso sai ta hango waɗansu dakaru na daban ɗauke da waɗansu irin kejinan ƙarfe. Kawai sai ta laɓe wa wani waje tana hangen abin da ke faruwa. Ba wasu bane a cikin wannan keji face Sarki Lazuwar. Ko da ta ƙarewa kejin kallo, sai ta lura cewa ƙofofin kejin suna ɗauke ne da waɗansu irin kwaɗuna waɗanda aka yi su da al'amudi. Wani tunani da ya faɗo yarinya Shireba shine, yanzu idan har ta bari aka shige da Sarki Lazuwar zuwa cikin wannan gida, ba lalle ne ta bar su a bar su a raye ba. Lallai dole ne ta dukkan ƙoƙarin da ya kamata domin ta ga ta ceci rayuwarsu kafin gari ya waye. Gama tunanin hakan ke da wuya sai Shuraiba ta hangi wani tsuntsu a samanta yana kallon ta, yana fitar da wani irin kuka tamkar yana magana. Kuma ta ga ya nufi wannan ɓangare na daban a cikin gidan da za a shige da Sarki Lazuwar. Cikin farin ciki ta dinga bin bayan wannan tsuntsu. Cikin farin ciki ta dinga bin bayan wannan tsuntsu ba tare da dakarun sun ganta ba. Ko da isowarsu kusa da setin inda dakarun suke, daidai wannan lokaci ne aka iso da Sarki Lazuwar za a shige da su cikin gidan. Kawai sai ta ga wannan tsuntsu ya buɗe bakin shi ya busa wata irin iska. Take wani irin koren haske ya fita daga cikin bakinsa. Kafin ka ce me, dakarun sun ɓingire ƙasa sun fara sharar bacci har da munshari. Kuma wannan koren haske ya shiga zuwa cikin waɗannan kejina da Sarki Lazuwar ke ciki, ya narke baki ɗaya ya zama sai damshi kawai. Sarƙoƙin da suka ɗaure aljani Za'atullah suka ɓace ɓat. Daga can sai tsuntsun ya rikida zuwa wata tsaleliyar kyakkyawar budurwa mai kyawun sura da kyawun diri. Ba wata bace wannan budurwa face Gimbiya Mashiri ɗa ga sarkin muridai. Dan fa Sarki Lazuwar, Shuraiba sarkin yaƙi da bawa Shaiban suka cika da matuƙar mamaki. Cikin wata irin zazzaƙan murya mai ɗan karen daɗi tamkar sarewa, Gimbiya Mashilira ta dube su su duka huɗun ta ce, "Yanzu ba mu da lokaci, a koda yaushe mahaifina zai iya biyo sahunmu, matsawar ya iske mu kuwa ɗayan mu ba zai tsira a rayuwarsa ba." Ko jin wannan batu daga bakin Mushilaira, sai Sarki Lazuwa ya umarci Aljani Za'atul Layal ya ɗauke su baki ɗaya. Zuciyarsu cika da ɗanin farin ciki bisa ganin cewa yarinya Shuraiba tana raye cikin ƙoshin lafiya, kuma Gimbiya Mashilira ta ceci rayuwarsu daga sharrin muridai. A daidai wannan lokaci ne Sarki Zamma da tawagarsa suka bayyana a wajen. Ko da ya ga dakarun kurkukun kwance suna sharar bacci kuma babu Sarki Lazuwar da isa Mashilira, sai kawai ya taƙarƙare ya kurma wawan ihu. Ihun nasa ya haddasa wata irin gagarumar iska ta sanya gidajen da ke birnin suka dinga rushewa. Nan fa birnin ya kaure da guje-guje game da ifice-ifice domin tsira da rayuka. To masu saurare, a nan muka kawo ƙarshen wannan littafi na Sarautar Mutuwa, littafi na huɗu. Ku tara da mu a shiri na gaba domin jin ci gaban wannan ƙayataccen littafi. Ku huta lafiya.